ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده وارزقنا التمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama ga 'yan uwa musulmi, godiya tabbata ga Allah. Tsira da aminci su tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, wato annabi. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai, kuma Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimakawa musulmi da musulunci da ni'iman da musu, maluma da sarakuna da attajirai ko kuma almajirai da sauran musulmi. Allah nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya, sannan Allah nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Alhamdulillahi, yau ranar Talata wacce ta yi daidai da 15 ga watan 4, Rabi'u Sani, bayan hijira shekara 1415, wanda ya daidai da 20 ga watan 9, miladiya Annabi Isa alaihi salam shekara 1994 daidai. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala abin da za mu karanta da kuskure gafarta mana, wanda muka dace kuma ya ba mu ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Alhamdulillahi, yau ma kamar kullum ne, matsayin dai 'yan uwantaka na addini da kuma hakkin da ya rataya akan dukkan wani mai haƙƙi. Kamar da Tabaraka wa Ta'ala ya ce, kowane bawa, wato bawan Allah kenan, ma'ana musulmi musamman, dan uwa ne na musulmi. Kaga tunda dan uwa ne, akwai haƙƙoƙi a tsakani. Nan ko manzo alaihi salatu wassalam ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. To, haƙƙi ne ko akan musulmi, wato ya gaya wa musulmi dan uwansa gaskiya, ko kuma ya fada wa yan uwansa musulmi gaskiya. Wannan haƙƙin kowane musulmi ne, ba wai sai malami ba kaɗai. Dukkan musulmi an umurce shi da ya umurni da alkhairi. Kowa ma ya shiga, babba na ciki, yaro na ciki, namiji na ciki, mace tana ciki. Haka kuma Allah an umarci dukkan musulmi da hani da mugun aiki. Kaga wannan ama ka kenan, ba lallai sai malami ba kaɗai. Kaga malami baya gidan kowa, malami baya ofisin kowa, malami baya shagon kowa, malami baya gonan kowa, haka malami baya tare da kowane irin mutum a ko'ina. Ashe kaga in an ce sai malami kaɗai zai umurta da alkhairi ko kuma ya hana mugun aiki, to kaga nan za a samu cikas. Shi duk musulmi jakada ne na musulunci. Shi za Allah Tabaraka wa Ta'ala ce, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi." Allah ce mu muka fi dukan al'ummatai da suka gabace mu. Duk wata al'umma da aka taɓa yi a bayan ƙasa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaukaka mu akan dukkan wa'ancan al'ummatan. Amma ga dalili. Allah ce, "Ta'muruna bil ma'rufi," domin mu gaba ɗayan mu an ba mu aiki yin umurta da alkhairi. Kaga nan ba ce sai annabi ba kaɗai, ko bayan annabawa ko bayan annabi a ce sahabbai kaɗai. A'a, dukkan mu gaba ɗaya wannan sigan ta ambata. Muna umurta da alhairi, wa tanhauna anil munkar, kuma muna yin hani ga mummunan aiki. Kaga muka dubi wannan aya da idon basira, ashe kaga ba sai an ce ma ka kyautata gidanka ba, Ba sai an ce ma ka kyautata ofishinka ba, ba sai an ce ma ka kyautata wurin aikin kasuwancinka ba da ko ina, tunda Allah ce matsayin mu kenan mu. Dalilin haka ne yasa Allah ya ɗaukaka mu akan wa'ancan al'ummatai. Misali, kaga su ba su haka, annabawansu kaɗai ne masu wa'azi. Annabawan ma ba za su sha ba, ba su kwashe lafiya da su ba, ba sa son ma su ji wa'azin daga annabawan, ballantana ma waɗanda ba annabawan ba. To mu Allah ya ba mu dama, ko ina kana da daman ka ce Allah ya ce a yi kaza in kaga an bar alhairi. Ko ina kana da daman ka ce Allah ya ce a bar kaza in kaga an aikata laifi. Allah ce wa tu'minuna bil kitabi kulli. Kuma mu matsayin mu, mun yi imani da littafi gaba ɗaya. Mu ne al'umman da muka yi imani da Alkur'ani gaba ɗaya. Wannan na nuna ba mu da tabyid, cewa kamar kafirai su Yahudu, yu'minuna bi ba'din wa yakfuruna bi ba'd. So suna yin imani ne da shashin littafi, abin da ya dace da ransu, abin da ya daidai da abin da suke yi, to shi su yarda. Amma duk abin da ya saba wa rayuwarsu da aikinsu, ba za su yarda ba, ko da cikin littafin ne. To mu sha Allah shaide mai ce wa tu'minuna bil kitabi kulli. Mu muna yin imani da littafi gaba ɗaya, khasatan mu musulmi. Duk musulmi ya yi imani da Alkur'ani gaba ɗaya. Abin da ake son a karantar da mu kenan, daga Bakara har Nasi, duk mun yarda daga Allah ne. To kaga in ko haka din ne, shin da baki kawai mun yardan shine yardan na hakikani, ko kuma a'a sai yardan yayi muwafaka da aiki? To labudda sai yardan yayi muwafaka da aiki. Har Allah cewa walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. Allah ce da su ma Yahudu ko kuma Nasara, ina ma da sun yi imani su ma da littafi, ina ma da sun yi imani da manzo alaihi salatu wassalam, ina ma da sun yarda da musulunci, da ya zama alkhairi gare su, da ya zama alkhairi gare su. Domin yin imani da Allah, yin imani da Alkur'ani, yarda da manzancin annabi shine alkhairin duniya da lahira, tun daga zamanin bayyanan annabi har tashin kiyama kenan. Tunda shine annabin ƙarshe, shi zo da littafin ƙarshe, shi zo da addini na ƙarshe. Kaga duk wanda ya imani da shi, kaga ya samu alkhairi mai yawa. Idan Allah Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wannan umarni ne daga Allah. Allah ce in ana karanta Alkur'ani ku saurara. Duk aljannun da suke nan gaba ɗaya suna sauraron wannan karatu, haka ma mala'iku, haka ma dabbobi. Wannan mu'jizan Alkur'ani ne. Ashe kaga bai kamata a ce ana karatun Qur'ani mu musulmi kuma mu koma wuri ɗaya muna wani taji daban ba. Da Allah ya haƙuri. Allah ce bayan sauraron ma a yi shuru, wa ansitu la'allakum turhamun, don ku samu rahama. Akan maganar matsayin Ahlul kitabi da Allah ce da sun yi imani da ya zama alkhairi gare su. Dalili kuwa mana da sun samu rahama, ma'anan lakana khairan lahum kenan. Domin matsayin kowane irin matsayi mutum ya kai a duniya, in ba imani yayi ba, to bai da wani matsayi, kuma babu wani alkhairi tattare da shi a rayuwa ta duniya, balantana kuma lahira. Ashe kaga mu da muka yi imani da littafin gaba ɗaya, muke yin umarni da aikin alheri, muke hani da miyagun ayyuka, to ya ya kamata mu dubi rayuwarmu? Me ya kamata mu aikata bayan an umurce mu ko kuma bayan mun umurta? Shin aka umurce mu, yarda za mu yi mu aiki da shi, ko a'a za mu ji ne kawai mu aji? Ko kuma a'a mu za mu umurta ne da a yi, sannan kuma mu mu koma mu zauna guri ɗaya ba za mu yi ba? Kamar da wasu ke yi, wani zai zo ya ta masa wa iyalinsa, kai kun yi sallah, kuma shi bai sallan ba. Ku tashi ku yi sallah, kuma shi bai yi ba. Kai kun je makaranta yau, kuma shi ba zuwa makarantar. Ya ce wa 'ya'yansa, yau ba ban gan kun je makaranta ba, kuma shi ba zuwa. Kuma shi sai da Allah fara gabatar da shi kafin matansa da 'ya'yansa, qu anfusakum, sannan Allah ce wa ahlikum. Ashe kaga kada, wato shi shugaba wanda ke son a kwaikwaye shi, tilas labudda a ga abin da yake son a yin nan yana yi, matukan yana son abin ya yi tasiri. Amma matukan kana cewa a yi ke ba ka yi, to da wuya a yi.
Ashe kaga wajibi ne duk abin da za a umurce mu, in dai gaskiya ne, to mu yarda mu yi aiki da shi. Haka ma duk abin da za mu umurta a ga mu mun fara aiki da shi. Idan Allah tabaraka ta'ala ce: "Ata'muruna bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun?" Ka gani, wannan ya samo asali ne daga kafirai, wanda wasu na cewa yan uwansu yarda da abin da Annabi ke faɗa gaskiya ne, amma su ba za su yarda ba. Allah saka da alkhairi. Atamuruna nasa bil birri, kuna umurtan mutane da alkhairi, wa tansawna anfusakum, amma ku ku manta da kanku. Ka ce aje ayi sallah akan lokaci, kai kuma baka yi sallah akan lokaci ba. Ka ce ayi azumi, a kiyaye azumi, kuma kai baka yi ba. Ka ce a daina zina, kuma kai baka daina ba. Ka ce a daina shan giya, kai baka daina ba. Ko kuma ka ce a daina shan giya, amma kai baka daina siya ka baiwa mashaya su sha ba. Kaga alhalin ko da mai sha da mai sai duk sawa'un cikin zunubi. Ka gani, idan Allah ce za ku umarci mutane ne da alkhairi, ku kuma manta da kawunan ku. Musamman kamar Abi Talib, yana cewa ƴaƴansa da jikokinsa su yarda da Annabi, gaskiya zo da shi, duk wanda ya bi Annabi zai tsira. Kina cewa: "Ati'u Muhammadan, ma ja'a bihi haqq, man ata'ahu aflaha." Ko ku bi Annabi, abin da zo da shi nan gaskiya ne, duk wanda ya bi shi ya tsira. Amma wai shi ban da shi, shi babba ne. To ka gani, to akan samu wa'annan mu ma a cikin mu yanzu. Za ga musulmi ne zai yi ƙoƙari ya kai ƴaƴansa da matansa makaranta, amma da zai karanta Fatiha sai kai mamaki, ba ruwansa. To kaga nan ya zama misbah fawqa albayt yudhi'u lin-nas wa yuharrika nafsahu, ya zama walla gwani, ya haskaka wasu, shi kuma kona kansa. To me kenan aka yi? Yasa Allah ce, me yasa za ku yi haka? Afala taqilun? Ba za ku zama masu hankali ba? To nan muna magana akan umarni ne da hani. Har Allah ce da Yahudu su ma sun yi imani da Alkur'anin, sun shigo sahun umurta da alkhairi da hani da mummunan aiki, da zama alkhairi gare su. Allah ce: "Minhumul mu'minun", a cikin su akwai masu imani, akwai wanda suka yi imani da Manzo sallallahu alaihi wasallam suka musulunta. Wa aksaruhum fasiqun. Allah ce mafi yawan su dai fasikai ne, kharijina an ta'a, yani kafirai ne. To kaga a wannan mada ne muke so mu jawo hankalin yan uwa musulmi akan nasihu, tunda an ce matsayin mu kenan muna umurta da alkhairi, muna hani da mummunan aiki. Ashe kaga duk abin da muka ga ana yi bai da kyau, tilas mu yi magana, domin yin maganar ya amfani mai maganar kuma ya amfani wanda aka yi wa. Sai dai sau da dama a shaidan yakan yi wa mutum wata ilhama ne, sadda aka gaya masa gaskiya, in har laifi ne wanda yake yi, to sai ga ya ji haushi. To sanda ka ji haushi, da wuya ka gano kuskuren ka gyara, sai ka ɗauka ai an zo a ci ma mutunci ne ko kuma an zo a zage ka ne, to da wuya ka yarda. A'a, shi dai musulunci yana karantar da dokoki ne, kuma hakki ne akan kowane musulmi ya bi dokokin musulunci, kuma hakki ne dukkan mutum mai hankali in ya ji kuskuren sai ya gyara. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce: "La yurham man la yarham." Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah baya jin kan wanda baya tausayi. Mutumin da baya tausayi, Allah ba zai jin kansa ba. To in muka dubi matsayin mu, halin da muka samu kanmu a yau, mu dubi wahalar da muka shiga kamar shekaru 2, musamman mu yi misali da abu ɗaya, mu dubi wahalar da muka sha akan man fetur. Muka dubi inda muka tsaro rayuwa gaba ɗaya na wasunmu, to gaskiya wasu 'yan kaɗan gani suke sun ji daɗi, domin sun samu makudan kudade da riba wadda ba ta da kyau, haramtacciya. To gaskiya akwai haɗari babba. Akwai inda Manzo alaihi salatu wasalam ke cewa: "Al-muhtakir ka qatil nafs." Manzo alaihi salatu wasalam na cewa mai ɓoye abu da abin da ake buƙata a yi amfani da shi, ya ɓoye shi domin ya wahal da mutane, sai wani lokaci ya saida da tsada, kamar mai kisan kai ne. Kaga bai yi daidai ba a wurin, ba za masa haddi ya kashe mutum ba, a'a, kamar mai kisan kai. Muka dubi bayanin malamai, misali man nan da shi za a samo abinci, motoci za su ɗauko abinci da duk abin da ake buƙata, kayan masarufi.
Sai mutum ya ɗauki man nan ya je ya ɓoye inda ba za a samu ba. To shi aka waye gari ba a samu abinci ba akan lokacin da ake bukatan a samu. Shin waɗanda suka mutu da yunwa a wani lokacin bai zama kamar mai kisan kai ba? Bai daidai ba. Ana bukatan mai a zubawa mota, ga mara lafiya ana son a kai shi asibiti, tsakanin gida da asibiti ala'alla kilomita 10 ko 20, ba mai. Kuma ga wancan ya ɓoye mai tanka guda ko kuma tanka biyu ko kuma rabi domin a zo a saya da tsada. Shi wannan mutumin da ake son a kai shi asibiti shi ya zama sanadin mutuwansa, shin wancan bai da laifi a ciki? To muka dubi wannan matsayi, Allah kuma ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Allah tabaraka ta'ala ce kada ku dora cin kudaden yan uwanku a tsakaninku da barna, ta hanyar zali da rashawa da riba da irin wannan matsatsi. To muka dubi matsayin musulmi, yadda aka ce ya ji tausayin ko da dabba ce. Shi musulmi shine mai imani, shine mai yarda da kadara, kuma shi ya san arzikinsa a kayyade yake a wurin Allah, yasa ba zai bi wasu miyagun hanyoyi don ya tara kuɗi ba. Wannan musulmi kenan. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, inji manzo alaihi salatu wassalam. Wannan hadisi ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Manzo sallallahu alaihi wasallam yace cikin musulmi wanda yake musulmi na kwarai, tabbataccen musulmi mai imani, wanda yan uwansa musulmi suka amintu da bakinsa da hannunsa. Kaga babu yadda za a yi business man sai da baki da hannu. To wanda musulmi suka amintu daga bakinsa da hannunsa shine musulmin kirki. Mutum ya ɗau kayan musulmi abin da za su yi amfani da shi ya boye, shin musulmi sun amintu daga hannunsa? Mutum ya je inda za a baiwa mai mota 100 a samu, ya je ce a'a, ga naira miliyan 1 na baiwa ma'aikata a ba da mai nan mota 10 domin mu samu riba. Shin musulmi sun amintu da bakinsa? Domin da dama haka suke, wani ya amfani da matsayinsa na ma'aikacin gwamnati babba, wani ya amfani da kuɗinsa matsayinsa da dan kasuwa. In aka haɗu ba imani, aka samu ma'aikacin shi ma bai da imani, to lokacin da ɗan kasuwan da ma'aikacin su biyu kawai suke son su rayu, sauran jama'a miliyan 10 na jiha ko miliyan 5 na jiha ko su mutu babin da dame su. To ina musuluncin su? Tun an ce man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi huwa almuslim. Ina musuluncin yan uwanmu musulmi? Ina musuluncin alhazanmu wasu? Ina musuluncin wasu ma'aikatanmu? Ina musuluncin wasu masu kuɗinmu? Shin akwai imani da kadara kuwa a nan? Shin an yi imani duk dabaran mutum ba a ƙara masa komai? To so nawa ne mutum zai tara wannan kuɗin amma kuwa bai ci koko bai mutu? Kaga shi dama ba nasa bane. Sai za ka ce mutum ya tara kuɗi da kuɗin halal ya tsira. Almalul haram la yadum wa in dama la yanfa. Kudin haramu ba ya dawwama. Inda aka tara kuɗi ne da hanyar haramu, musamman irin wannan kuɗi na tir da kukan wasu bayin Allah da tsinuwar bayin Allah, to wallahi kudin ba zai dawwama ba. Ko da ko ya dawwama, wallahi ba zai amfani ba. Ko da ya dawwama, zai kara durmar da mai shi ne cikin hallaka. Ire-iren su ne zaka je an ɗauko mawaki, an ba shi mota, an ba shi miliyan, an ba shi 100,000. Ire-iren su ne an saiwa karuwa mota. Ire-iren su ne an tsawa wani ɗan shahararren ɗan kwallo mota, an gina masa gida. Ire-iren su kenan. An je fati, an sai giya, an raba kuɗi, an ta bukukuwa. Ire-iren waɗannan kuɗin kenan. Bai yiwa ya yi amfani. Shi za Allah ce wal asri innal insana lafi khusr. Numfashinka tun daga ran da ka samu wata 4 a cikin cikin uwarka a kirge ki, adadin numfashinka an lissafa, an kayyade, an gama. Lokacin da mutum ke cin haramun a wannan numfashi bai hasara ba? Innal insana lafi khusr. Lokacin da mutum zai ɗau kuɗi, ga masallaci, ga bayin Allah, taimaka musu, je taimaka wa karuwa, ko ya taimaka wa mawaki, ko ya taimaka wa dangiya, ko ya taimaka wa wani dan iska, nan bai yi hasara ba da rayuwarsa da kuɗinsa? Iza Allah ce illa allazina amanu, sai wanda suka yi imani, suka bi salau na musulunci, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na kwarai.
Ashe muka dubi rayuwarmu da idon basira, she muga cewa mu da kanmu wasu mu suna yaudaran kansu ne, wasu musulmi ne, amma ko kaɗan babu ruhin addini tare da su. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. La yu'minu, la yu'minu ahadukum, ɗayan ku bai yi imani sai ya so dan uwansa inda yake son kansa. Shin dan Allah haka sahabbai suka rayu? Wanda in ya samu abinci yana tunanin wani bai samu ya ci ba, to yaushe ne ma zai ɗau abin da za a yi amfani da shi ya ɓoye? Dan Allah mu dubi wannan rayuwa. Sai za muka waye gari muka shiga wasu haɗura. Ma naqada qaumun ahdun illa sullita alaihim aduwwuhum. Ma fasha fi qaumin fahsha aw su aw zina illa fasha fihi al-maut. Mutane ba su bar alkawalin da suke tsakaninsu da Allah na bin dokokin Qur'ani ba, sai Allah ɗora makiyinsu a kansu. Mutane ba su bayyana sabon Allah da alfasha da zina da riba ba, sai Allah ya ɗora mace-mace, mutuwa irin na gilla, mutuwa irin na ban mamaki a cikinsu. Wani ya mutu yanzu nan ba rashin lafiya, wani ya mutu dazun nan, wani ya mutu jiya, wani an kashe shi, wani an harbe shi, kullum haka za ta ji. Domin me? An yawaita alfasha. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Allah ce barna ta bayyana a bayan kasa, barna ta bayyana a cikin koguna, domin abin da mutane suka aikata. Kai ka tara kuɗin cocaine, ko ka tara kuɗin wiwi, ko ka tara kuɗin giya, ko ka tara kuɗin riba, ko ka tara kuɗin da ka ɓoye mai ka saida, dole barawo ya zo ya kashe ka, dole barawo ya zo ya harbe ka, in kwanan ka bata kare ba ka yi rauni, dole, in ji Allah, bima kasabat aidin nas. Dalilin zahar al-fasad kenan. Allah ce barna ya bayyana a bayan kasa dan abin da mutanen suka tanadar ma kansu. Mu dubi wannan. Allah ce linuziqahum, ko kuma wata kira'a liyuziqahum ba'd allazi amilu, domin a ɗanɗana abin da aka aikata ne. Wani ya tara miliyan 1, sai a turo barayi zo su karɓi rabin miliyan. To kaɗan ne ko zai hankali ya gyara. In ya tara mota uku, a turo barayi su karɓi ɗaya, aya kenan, ko zai gyara. In ya kyautar a karɓi ɗayan, sai ya rage ɗaya, ya ta tunani. Inji Allah, ba'd allazi amilu. Ba mamaki ka tara miliyan 10, Allah za a karɓi 100,000 misali, kaɗan daga ciki, don Allah jarabce ka, in ji Allah, liyuziqahum ba'd allazi amilu. Allah ce don mu dandana musu shashin abin da suka aikata. Ashe kaga in muka waye gari muka dubi rayuwarmu gaba ɗaya, a wasu akasarin unguwoyi ko garuruwa, kafin ka ji an yi wa kafiri ɗaya fashi, sai ka ji musulmi 10. Hawa suna ɗauka wai kabilanci ne ko addini ne, a'a, lalaci musulmi ne wallahi. Haka Allah ce ai, la yughayyiru Allah ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Domin shi musulmi shi alkawali, shi zai bauta wa Allah, shi zai yi gaskiya, ya yarda da kadara, yana da kana'a, zai tsaya inda Allah tsayar da shi, shi ke da alkawalin tsakaninsa da Allah. Yasa shi ne in bai bi dokan Allah ba, Allah zai kama shi da wuri. Amma shi kafiri dama ba ruwan shi, ya riga ce kafiri ne shi. Yasa in ya ga dama ya sata, Allah ya kara masa kuɗi. In ya ga dama ya sha giya, Allah ya kara masa kuɗi. Istidraji ne. Ba ku manta ba, shi yasa manzo alaihi salatu wassalam ya ce, in musulmi na yin zina, to Allah na dora masa talauci. In musulmi na yin zina, Allah na kaskantar da shi. Amma in ga mutum na yin zina, amma kuɗin na karuwa, yana ƙara kwarjini a idon mutane, to ana kyautata zato la Allah bai da imani, bai da rahama a wurin Allah, bai da rabo ran tashin kiyama. Domin istidraji kenan ake masa, duk abin da zai ci a lahira duk a bashi cinye a nan. Amma in kaga yana zina, kuɗin na raguwa, yau an dora masa hasara, motar shi ta faɗi, yau an ƙwace masa 100,000, a yau kaza, abubuwa dai na hasara na rashin, sai tunani tab, to bari in ba abin da ake yin nan. To in yayi tunani ya bar zinan, to shikenan kuma sai Allah in ya tuba, Allah gafarta masa, kuma ya ci gaba da tafiya da harkokinsa. Amma wanda Allah ke son ya kama shi a lahira, domin haka Allah tabaraka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Idza arada Allahu bi abdihi khairan ajjala lahu al-uquba fi dunya." In Allah na son bawa da alkhairi, sai Allah gaggauta masa azaba a nan duniya. Duk abin da kai sai kaga sakamako yanzu. Amma Annabi ce in Allah na son bawa da wuta, ya nufe shi da shiga wuta, to wallahi duk abin da kai na mugun aiki, shi Allah baka ba, amma wata jarrabawa ta musiba, ka zauna lafiya, ka je ka shiga wuta. Sai za ku ga musulmi sun fi fadawa a haɗura. Domin musulmi su suka ce su ne musulmi, kuma sun ki bin dokokin musulunci. Kuma Allah ce yayi, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar." Amma ana tare da mutum yana wannan aiki, in ma tsoro, in ma kwaɗayi, kada ce masa alhaji kaza ba kyau, wai daina taimako, ya daina man. Rayuwar ku hannunsa yake.
Banda rashin hankali ma da rashin tunani, yaushe za ka dogara da mutum? Man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Shi ne bai gagara Allah ya kashe shi yanzu ba, bai gagara Allah ya wulakanta shi ba, bai gagara Allah karereye shi ba, ga kuɗin bai iya ci ba, ina ruwan Allah? Amma sai ga mutum wanda yake baya da imani, baya tausan mutane, kuma kullum shi a zuwa cike masa fada, ana masa fadanci, yana da kuɗi, yaushe zai gane laifinsa ya gyara? Tunda ya san shi mutumin kirki ne, gashi da mutunci, kullum a cikin mutane lafiya kalau, bai gane yana laifi. Amma su sahabai, in mutum ya kuskure, ba irin wa'annan manya-manyan laifin ba, sallah ma in aka yi sallah ba ga mutum ba, sai an je an masa jaje. Yanzu sallar magariban nan, in zamanin sahabai ne, wanda aka san ana unguwa ɗaya ko gari ɗaya ana sallah tare da shi, shi aka yi sallah ba a gan shi ba, ana gama sallah za a samu wasu daga cikin sahabai su je gidansa su yi sallama, in ya fito su gaisa, wani mun zo ne don ba mu ganka a masallaci ba, mun yi sallah ba mu ganka ba, ko lafiya? In ya faɗi dalilin, uzuri ne karbabbe a musulunci, su masa jaje domin ya yi babban hasara. Yadda ka san za mutum jaje an yi mutuwa da sauƙi ma wallahi a sahabai da yake su masu imani ne, sha ta masa jaje domin ya rasa babban lada, ya rasa babban alhairi, don ba mamaki wannan sallar daga ita she mutuwa. Ya za manzo alaihi salatu wassalam ya ce duk sallolin ku, sallu salatukum salatu muwaddi'in, kowa ya sallah sallansa sallah ta ban kwana, la'alla daga ita ka dace shi aljanna. In kuwa aka nemi uzuri a wurinsa ba samu gamsashen uzuri ba, to fa fushi za da shi, a ta masa fada: wani fa muna ganin muna tare da kai, kana da imani, kada ka zama munafiki fa. Ya za a yi wannan lalura wanda bai kai ya kawo ba, ba zai hana mutum zuwa masallaci ba, ka ki zuwa masallaci? A ta masa fada, yana ba da haƙuri, don Allah ku haƙuri, wallahi kaza kaza, ba shakka shedan ne, insha Allah daga nan ba a kara ba. Bai fushi, ya san ana son sa ne, domin an zo ne a kare shi, an zo ne a ja shi zuwa ga nasara. Amma mu inda mutum na taimakon mutane na kusa, duk kai ko kanu mutane sai da, wallahi ko kanu mutane sai da, ba abin da da mutane. To yaushe za a gyara wannan? Allah ce yayi wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Rayuwar kowa a hannun Allah take, hatta iyayenka hannu rayuwanka ba ta hannunsu. Mahaifi wanda zai je ya nemo abin da za a ci ya kawo, mahaifiya ta tuka, duk ba su ke da rayuwanka ba, su ke da arzikinka ba. Naka ɗin nan ne, in uba ya fito, Allah hada da naka da nashi da na uwarka ya bashi ya kawo. In kun ga zama ku biyar ne, gaba da duk za a tattara da na ku biyar a bashi ya kawo. Shi dai mai aiki ne. Dalili kenan manzo alaihi salatu wasalam ya ce shi mai gida yana da lada mai yawa in yana da mata ɗaya ne ko biyu ne ko ƴaƴa ne. Ba wai ladan shi ke ciyar da su ba, ai yana dako ne, ai shi zai zo ya karbo abincin su ko ya karbo kuɗaɗen ya zo sai abinci nasu ya ba su su ci, ba ya aiki ba? To ladan da ke samu kenan, kowane loma ɗaya shi ya samu lada, na ɗansa ne, na matansa ne, na hadiminsa ne, shi ya samu lada. In an sha ruwa shi ya komai aka yi, shi ya samu lada, domin shi ne mai kawowa, amma ba shi ne mai ciyar da su ba. Kowa zai zo in ya auri mace da abinci ta take zuwa, an riga an kayyade mata abincinta a gidansu, shi take ci, in ta zo gidansa ma shi za ta ci. Ko da kaga an yi canji, haka dama Allah kaddara cewa za ta ci wannan abincin lokaci kaza, ta dawo wannan gida kuma ga wanda za ta ci. Duk Allah ya gama, babu wata dabara wallahi. Inda ba abinci ta ba ne, babu yadda za a yi ta ci. Ashe kaga shikenan, idan Allah ce wanda ji tsoron Allah, Allah zai sauƙaƙa masa. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah ya azurta shi inda ba ya tsammani. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa masa, Allah zai wadatar da shi ya kare shi. Ashe gaskiya kamata musulmi a daina yaudaran kai. Mutum ya ce shi musulmi ne, an ba ruwansa da ayyukan imani. To la imana, la salata liman la imana lah. In kana cewa ina sallah, to in baka da imani, annabi ce sallan ka baya da amfani. Kuma ka ji an ce ba za ka yi imani ba sai ka so dan uwanka yadda kake son kanka. To don Allah ka tara mai a tanki guda, ga bayin Allah su yi layi wani sati 2, wani sati 3, wani sati 1 ana jiran mai, dan Allah ka shiga aljanna kuwa? A shi ne ka tambaya, dan Allah shiga aljanna? Wallahi baka shiga aljanna sai ka gyara. Bayin Allah suna kuka suna wayo Allah, kai kuma ka tara miliyan, to an gada da hankali ma ina zaka da shi? Ka tara miliyan 10 dai, hasanatuhu li ghairik wa hisabuhu alayk in mutta. Duk abin da ka tara, annabi ce da ka mutu, to wannan abin da ka mutu, abin da ka bari bayan ka mutu, to alheri ne ya koma ga magada. Ko da kuɗin giya ne, ko da kuɗin koken ne, ko da kuɗin irin wannan ɓoye man ne, in dai ka tara da ka mutu ya zama halal, kuɗi tsarkakakke mai kyau ga magada. Kuma laifin kai shi ka je ka dandana can a kudarka.
Ba kai ka tara ba, ka gaya wa Allah inda ka ci ka tara kuɗin. Amma magada ba su da laifin komai wallahi, lafiya kalau, halal suka ci. Inda za su samu laifi sai dai in sun gada su ma. Ga tankin uba na zuba man bakar kasuwa, su ma suka ci gaba da yi. Yawwa, to sha tafi ta tare. Amma da mutuwan uba ka ce, to mu gaskiya ba za mu bi aikin da uba ke yi ba. Wannan aikin baban dama ya fi ƙarfin mu ne, amma wannan ina, ai gaskiya bai kyauta ba. Mu man kawai aje a saida wa mutane, an daina, shikenan. Abin da aka tara ya halatta gare ku. Sai ka ce in mutum ya mutu abin tausayi ne, ka tara kuɗi da wahala da ƙarya da sharri da riba da wasu abubuwa, ba taimakon addini, ba taimakon kowa, ka mutu shi kenan. Wasu sun gaji alkhairi kuma ga bala'i. Don haka annabi ce daga sisi ba za ka gushe ba ran tashin kiyama, ba za ka daga kafa ba, sai ka gaya wa Allah inda ka tara shi. To mu dubi irin wannan. Iza manzo alaihi salatu wasalam ce Allah baya jin kan wanda ba tausayin mutane. Ci zaran tashin kiyama ba za a sauƙaƙa masa hisabi ba, ba za a masa hisabi mai sauƙi ba, domin ya wahal da bayin Allah, ya wahal da talakawa. Wanda musulmin da ke da imani, wanda ya san ko ya ci riba, ko ya tara kuɗin haramun, ko bai tara ba, abin da aka kayyade masa nan da shi zai ci. To ina ruwanka da kuma wani ƙarya, inda kana da imani? Amma wani bai iya gane wannan, sai ce ai gashi wani ya bi hanyar nan ya tara kuɗi, na ji ya tara, nawa ya ci a cikin kuɗin? Nan za mu koma mu bincike, ba ya tara ba. Inda za ka san abin da tara ba nashi ba ne, to ana bincike in ya tara miliyan 10, to nawa ya ci a ciki tukuna? In ya tara biliyon 1, nawa ya ci a cikin biliyon nan tukuna? In ya sayi motoci 10, a motocin 10 nan guda nawa yake hawa tukuna? Ya kamata a gane wannan. Zai sayi mota 10 ne, amma ɗaya ce tashi. Ɗayan nan ko in shi ne mai tuka motar, a wurin da yake tuki, wurin steering nan ne wurinsa. In ya tsaya da wasu a wannan ragowar wuri uku ko huɗu ba nasa ba ne, ko nashi ne? Ana iya gane wannan. Ba yawan gane wa'ancan guda taran da suke a gida ba. In ko ya koma da wancan ya aje ya doko sabuwa dai, Allah dai ana nan dai a nan gehe dan daidai yake. A shi kaga sauran ba nasa ba ne, tun bai mutu ba kenan. To haka rayuwa take, mutum zai gane. Kadara an ce a ai gashi ya gina gidaje, to ina tambayan ka, a cikin gidajen nasa a gida nawa yake tukuna? Ya yana da gidaje 100, i mun ji. To a cikin gidaje 100n nan, a cikin guda nawa yake bacci? Tambaya a nan. Sai a ce min gida ɗaya ko la'alla hawa biyu ko uku. A hawa biyu ko uku nan akwai flat kaman biyar ko takwas ko shida. A cikin flat biyar ɗin nan, a flat nawa yake? Za a ce min flat ɗaya ko. A cikin flat ɗayan nan daki uku mai misali 3 bedroom flat ko 4 ko 2 bedroom flat. A cikin one flat nan, a cikin daki nawa yake? Za a ce min daki ɗaya ko. A cikin ɗakin nan ko za a sake bincike, shin ya cike ɗakin ne ko rabin daki? Za a ce rabin daki, rabin ma akan gado, gado ma kuma a gehe ɗaya, filon ma bai cika filon ba. To ba a iya gane wannan wallahi, shi yasa. Amma wani zai ce a to haka yi ne aka ce kowa nasa yake samu, wani ya samu biliyan 10. A'a wallahi, a cikin biliyan wasu wani talaka ma fi mai kuɗi cin abinci, ko ba haka ba ne? A to shi sunan mai kuɗi ne, la'alla ya cika dan ya koshi na san kenan. Shi ya tara kuɗin, amma sai a zo a fi shi cin tuwon gidansa. Shi zai so tuwon, amma an fi shi ci, ko ba haka ba ne? Ba nasa ba ne, an ba shi ajiya ne kawai. Kisa in ta hanyar halal ne, alhamdulillah, yayi ajiya ta ƙwarai, zai samu lada. Wanda ya cire ya bashi fi sabilillahi, inda ya taimaka wa addini, ya samu lada. Dama ba nashi ba ne. Muna so mu fahimci wannan. Mutum bai da kuɗi sai wanda ya ci ya sha ya sutura ya taimaka wa addini, nasa kenan fakat. Haka manzo alaihi salatu wasalam ya ce arzikin mutum abin da ka ci ka sha ka yi sutura ka taimaka wa yan uwa da addini, naka kenan. Ta sai mutum ya duba a kuɗin da ya tara nawa yake wa'annan ayyuka guda huɗu da muka lissafa nan a ciki, nasa kenan. Kuma ko da bai da sisi, wannan abincin wallahi sai ya ci wannan, dama kata an riga an gama. Ko da bai da ko sisi, wannan rigan nan sai ya sa. Ina fata na fahimta. To kaga in mun yi imani da wannan, to wallahi sai ga an daina sata, an daina cin riba, an daina cin rashawa, an daina zaluntar bayin Allah. To za ka taro kuɗin mutane ka zo ka ajiye, baka ba su ba, kai baka ci ba, baka ba su ba, kuma ka je ka shiga wuta. Ka kwashi miliyan 500 ka je ka aje Turai, ka zo ka gyara ka zauna a nan Najeriya. Mu dawo muna cin kuka da daddawa da kai kuma a nan. Kuma kana da kamfani a Turai, kana da kamfani a Jamus, kana da kamfani a England, kana da shi a Farisa. Aka yi me?
Ka duba a cikin wannan kamfanonin da kuɗaɗen, nawa za ka iya amfani da su? Duk gaba da arziki ne na bayin Allah. Wanda suke da kuɗaɗen su da su ci su a hankali a hankali har su cinye su kare kafin su mutu. Za a sarrafa kuɗin nan daga Turai, ma'aikata a biya kowa, an riga an gama. In dama Allah riga sani cewa waɗannan za su yi aiki a kamfanin ka shekara kaza, albashin su kaza ne, cikin kuɗin kenan za a biya su. Wani za a taimaka masa kaza, duk a ciki ne. In an gama, wanda ka samu riba, ka samu riba miliyan 5,000 ko ka samu riba miliyan 1,000, duk an ce ka samu, amma sai mu komo mu duba cikin miliyan 1 nan nawa ne naka a ciki. Baka dai wuce naka nan dai, kana nan dai a naka din percentage din, babu yadda za a yi wallahi ka wuce naka percentage. Ashe kaga haka ne, yaushe mutum zai tara wa kansa kaya? Kisa da yake sahabai akasari suna da imani, duk abin da suka samu ƙoƙari suke su amfana da abin da suka tara sama da abin da za su bari. Wannan shine hankali, hikima kenan. In kana son ka zama mai kuɗi, to ya zama abin da ka mallaka ya amfani kai da kanka, amma bai amfane ka ba, dama ba naka ba ne. Ya amfane ka shine in ka ɗau miliyan 1 ka taimaka wa addini, to kai amfane ka, domin za ka samu sakamakon a nan duniya kamar da Allah ya ce lahira ka samu sakamako. In ka ɗau 100,000 ka taimaka wa bayin Allah musulmi, naka kenan, ka samu lada. Amma in ka tara ne kawai, kana ta tarawa, kana ta tarawa, to shikenan ka tara ma wasu. In ka yi sa'a, la'alla na halal ne misali, yana yiwa, to alhamdulillah, baka da laifi kenan in dai na halal ne. Amma kaga ba naka ba ne. In ko mutum bai sa'a ba ya tara haramun ne, to nan kuma ya shiga, ya tara, ya yi wasu aiki, shi ya yi aikin banza kenan. Shi da ya ta wahala yana tarawa akan naira dubu shi a targima da shi, akan naira 500 a kira wurin sanda, akan kuɗin haya shekara ɗaya a kama mutum a tsare, ana ta rigima, bai taimako bai komai, ya yi wahala ya tarawa mutane, ya mutu kuma je shiga wuta. Akwai hikima a nan? To yan uwa musulmi, ya kamata mu fahimci wannan. Ya kamata tausasawa na musulmi ya shafi musulmi har ya shafi wanda ba musulmi ba, domin a jawo su ga addini Islama. Ire-iren wannan dabi'u, kafirai su ne ba su da Allah ba, su ne ba su da tashin kiyama ba, su ne ba su da hisabi ba, isa suna iya yin komai. Amma mu musulmin da aka gaya mana lahira mutum ba zai taku ɗaya ba sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu, in ji manzo alaihi salatu wasalam. Ka yarda da wannan, yaushe zaka sake? Tunda baka san ranar mutuwa ba. Almautu ya'ti fuj'atan min haythu la tash'ur. Mutuwa tana zuwa a girshe, inda baka tsammani zaka mutu fa nan zaka mutu. Duk inda kake tunanin zaka mutu fa, wallahi ba zaka mutu a nan ba, don kai kaɗan ka gane da zaka mutu. Sai zan kana tunanin na shiga mota zan mutu, to ba zaka mutu ba a lokacin, ba zaka mutu ba. Ka san mutuwanka kenan ai, wallahi ba zaka mutu ba a lokacin. Mutum ya hatara da kyau. Inda zaka mutu unexpected, wallahi zaka mutu. Inda ke tsammanin ba komai, nan kabarin yake. Amma yanzu ka shiga zaka kwanta, a to me ya fara dare barawo zai kashe ni, a ba zai zo ba. Hankalin ka bai iya kamo inda zaka mutu ai. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Kaga Allah ya gama. Allah ce babu wanda ya san abin da zai yi gobe. Rai bata san abin da zai same ta ba daga nan zuwa gobe, bata san kuma abin da za ta yi ba gobe, sannan kuma bata san a wani guri za ta mutu ba, daidai wani bigire ne, babu wanda ya san gurin. Ya za hankali ka bai iya gane cewa a ina na nan ko zan mutu ne. To in ka tuna wanda ba za ka mutu ba, don ba gaya ma wurin za ka mutu ba. Sai za inda mutum zai mutu, wallahi unexpected, shikenan. To wanda ke da wannan imani da wannan yaƙini, yaushe dai sake? Yaushe har wannan ado na duniya zai rude shi ya zama irin dabi'a irin ta kafirai? Ya alamuna zahiran min hayatud dunya. Kafirai abin da suka sani kawai rayuwar duniya, don ba ruwansu da lahira. To ya kamata musulmi ƙoƙari don Allah mu kaurace wa wa'annan miyagun dabi'u. Yanzu muna cewa muna bukatan shari'ar musulunci, muna bukatan ai kaza ai kaza. Shin dan Allah in mun zo da shari'ar musuluncin, ire-iren wa'annan sun ya za a yi da su tukuna? Ya kamata a ce yanzu an fara shari'ar musulunci, a ce musulmi za a fara kashewa? Kaga bai yi ba. Amma kuwa da za a yi shari'ar musulunci a yanzu, a fahimta ta da shari'ar musulunci, in ka dubi yadda rayuwar mu take tafiya yanzu, sai an kashe musulmi 100 kafin a kashe kafirai 10. Waɗanda haddin kisa ya kama su akan abubuwan da ke sa a kashe mutum, wallahi in ka dubi rayuwar mu a yau, aka kashe musulmi 100 sannan a kashe kafiri 10. To shin ya kenan? Ya shari'an da ta samu? Shin shari'an abin kyama ce? Wa an law istaqamu ala tariqa, shine ala tariqatin la asqainahum ma'an qadaqa. Ka gani, Da za mu yarda da shari'a, in ji Allah, mu tsaya akan Qur'ani, duk abin da za mu yi shi Alqur'ani, domin Qur'ani ya zo da komai. Allah ce wallahi da mun tsaye akan Alqur'ani, da Allah ce da ya azurta mu arziki mai yawa, babu wahala, babu tashin hankali, babu kace na ce. Amma ina, an ki shari'a, wasu ma ba sa bukatar ma su ji sunan shari'a. Don me? Don biyan bukatunsu na duniya. Domin na bai yiwa da a ce za a shari'a musulunci, a ce musulmi shugaba yana laifi a bashi, domin shari'a ta musulunci ba ta daban da wani. Babu wanda ya fita karkashin musulunci a shari'a dokar musulunci. In dai shari'a ce ta musulunci, to kowa ya shiga, sai dai baka yi laifin ba. To inda muka samu wani wahala kenan, aka waye gari akasarin shugabannin musulmi mafiya yawa abubuwan da suke yi bai dace da musulunci ba. Ya za zai yi wahala sai da shari'ar musulunci. In ko ba shari'ar musulunci aka yarda da shi ba, ta ba zauna lafiya ba. Ashe me ya kamata mu yi, mu almajirai da talakawa da saura? Mu yi kokarin karanta addini, mu yi kokarin kwatanta dokokin Allah. Insha Allah, Allah sai mana canji. Allah shi ya kawo lokacin za a mana canji a sauki. Amma bai yiwa a ce domin wani bai gaskiya, ni ma ba zan yi gaskiya ba. Wannan ba hikima bace. Kamar da wasu ka ɗauka yanzu, shi ya hana mu iya tabbaka wasu abubuwa. Sace to gashi yanzu nan ko ina ka bi ba a gaskiya, an kace za ka yi gaskiya ma ba za ka samu abokin hulɗa ba. To shin yanzu haka za mu tafi mu mutu a ce wani an yi gaskiya ba samu abokin hulɗa? To gaskiya dan Allah ba abin kunya bane, dabi'a bace ta musulmi a wannan. Shi kaga ya kamata mu kokoyi sahabbai. Kai ka yi kokarin yi, ni ma in yi, kai a hankali. Gaskiya ɗaya ce, in dai gaskiya ta tabbaka, to dole ƙarya ta gushe. Wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. In kaga gaskiya, an ga ƙarya ta yadu, to babu gaskiyan ne. Amma da zaran an ce ga gaskiya, to wallahi dole ƙarya ta tashi, ko tana so ko ba ta so. Abin da ya kamata mu fahimta kenan. Ya mu ya kamata mu fara kokari, kada mu rena yawan mu. Wala ko da musulmi 100 suka fara tabbaka wasu abubuwa, wallahi abu zai kyau. Musulmi 100 su fara gyara wurin ayyukansu a ma'aikatansu, ofisoshinsu kenan, da wurin aiki da ma'aikatansu. Misali, musulmi 100 su fara gyara gidajensu, matansu da iyalansu, su yi kokarin su fito da hijabi. Ko da mutum miliyan ne, a ga mata 100 sun fito da hijabi, to wallahi kafin a yi wata ɗaya za ka ga 500 sun fito da hijabi. To ai bai yiwa a ce sai mun taru gaba ɗaya rana ɗaya mu gyara, bai yiwa. Yanzu misali akwai masu kuɗi 20, sai 10 za su yi aure, sai biyar daga ciki suka yi abin da aka saba na al'ada, biyar ba su yi ba. Don Allah ba su zama ado ba, ba su zama abin koyi ba? An san suna da shi ba su yi ba, to wallahi waɗancan ma za su bari, balantana talaka, dama shi ma rashin hankali ya kai shi. A yi bana, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Kai ko baka da kuɗi, wai sai kai aure irin masu kuɗi. Akwai hankali a nan? Allah ko ya ce bai dora wa rai sai abin da ya ba ran. To ya za a baka 5,000 ka ce sai kai aure 20,000? Dan Allah ba shi an ganka ba. Kaga sadaki baya yawa a misali, amma wanne yafi? Sadaki bai yawa, wanne yafi? Annabi ce khairu nikahi aisaruhu, khairu nikahi aisaruhu. Ka gani, mafi saukin aure, mafi albarkan aure mai sauki, auren da yafi albarka mai sauki. Ango bai wahala ba, uban ya bai wahala ba, ya fi dukkan aure albarka, in ji Annabi alaihi salatu wasalam. Amma sadaki baya tsada. In ka bada miliyan 10 ma bai yi tsada ba, in ka bada 500 ma bai yi kaɗan ba. Amma wanne ya fi? Kaga wanda ya fi mafi sauki. To kaga yanzu an ce ga abu biyu, aka ce wanda ya fi wanne kake so? Da wanda ya fi da wanda aka fi, ba wanda fi za ka ɗauka ba? To ta yaya ne muka tashi aure kullum sai mun na wahala, ango ya wahala, uban ɗaya ma ya wahala? To yaushe za mu gyara wannan? Kowa sai ce a to wani yayi, wani yayi, ni in ban yi ba ai sai zama abin magana. To yaushe za mu gyara kenan? Don Allah wa dai zamo kuduwa na farko? Man sanna sanatan hasana, abin da ake nufi kenan, falahu ajraha wa mislu ajri man amila biha ila yawmil qiyamah. Irin wannan ake nufi, ba sunna ta diniya ba. Babu wanda ya sai kawo sabon abu a musulunci ake sunna ne, bai yiwa. Annabi ce wanda ya sunnanta wata sunna mai kyau yana da ladanta, kuma duk mutumin da ya aikata irin wannan aiki, shi mai shin da ya fara yana da ladan har tashin kiyama. To irin wannan ne al'adan da aka saba yin ta, wanda kowa san zaka iya yi, kai ka zo ka sa ka ce ba za ka yi ba, ayi ayi ba ka yi ba. Kai kai, ga Alhaji wani ma fi ni kuɗi bai yi ba, ni ma na zuke, ni ma ba zan yi ba, wani ma bai yi ba. Wanda ya fara wannan abin shine sanna sanatun hasana, ya zo da wani abu kenan mai kyau. Ko kuma mutum da ya tunani to yanzu ya kamata mu musulmi mu yi wani asusu, Ya kamata masu kuɗi, na san ka, na san ka, na san ka, mu nan na san kowa muna da kuɗi misali. To yanzu daga yau kowane wata kowanne mai kawo 10,000 10,000. Abin da muke buƙata, in muka tara kuɗin za mu ɗau yara. Shi ne duk wani aikin alheri wanda musulmi ƙoƙarin asasa shi, wanda aka kwaikwaye shi aka yi shi, to yana da lada tashin kiyama. Haka kuma man sanna sunnata sayyi'a falahu wizraha wa wizra man amila biha ila yawmil qiyama. Wanda kuma ya kago mummunan aiki, wanda aiki ne na banza, ya assasa shi har ya tasiri ana kwaikwayansa, to shi dama shine ummul khaba'isi, yana da zunubin kage. Duk wanda ya irin wannan aiki yana da zunubi. Misali, wahala da muka shiga a man nan, duk mutumin da ya fara kawo shawaran a ɓoye man, duk wanda ya ɓoye mai sai an dora masa laifin har tashin kiyama. Wallahi, in ma mai kuɗi ya fara, in ma ma'aikaci ne ya fara, kowaye da ya zamo sanadi har aka ji daɗin cewa to a sai a ɓoye a samu kuɗi. Ai ka san dama shedan haka yake, sai dubi cikin mutane sai ya jefi wani da kibiyarsa, to da ta hau shi kenan, bai ji bai gani sai sharri. To haka muka samu kanmu a ciki. In ba ka ba wa ya aka ce a ɓoye man, man da ya ishe muna da shi, ana sayar mana kullum, a waye gari kawai ce ba mai, kuma Allah bai hana mu man ba. Kaga sharri shedan kenan. Wasu masharanta suke shawara, kai ai man nan aka yi sai da shi naira 2 nan ko sile 5 5 ɗin nan, ai kuɗi ne. In kai kaza kai kaza, ai cikin wata ɗaya sai ka samu miliyan 10, ai wata kaza sai ka samu kaza, i ƙwarai. Maimakon a hako ton 100,000, a hako ton 10,000. Maimakon a ba da mota 100, a ba da mota 10. Shikenan, inda shaidan ya ihrama kenan. Daga nan ne ai aka soma ragewa, daga nan abin ya soma tsada, har muka samu kanmu a wannan hali, har abin ya riga ya tsasa. Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sai ikon Allah, sai da ƙarfi. Wallahi sai gwamnati, musamman sojoji, sai sun yi dan Allah, sun nuna ƙarfi, domin cin haramun daɗi ne da shi ga mara imani, amma ba ga mai imani ba. Shi mai imani ya ci haram bai sani ba, wallahi sai ya zama masa lalura. Sayyidina Abubakar haramun ne ya ci bai sani ba, da ya gano haramun ne sai da ya kakalo amai, ya amai kamar ya mutu. Shi bai sani ba, bayan ya ci aka gaya masa. Yaronsa ne wanda lokacin kafin ya musulunta ya yi ma wani aikin boka, mai shi ya biya shi rabin kuɗi, bai biya shi ragowa ba tun jahiliya har ya musulunta. Bayan ya musulunta, sannan ya koma gurin wannan da yake bin sa bashi, ya karbo ragowar kuɗinsa, wato ya masa duba kenan, ya karbo ragowar kuɗi. Shi ya sayo abinci, ya zo yana ci, Sayyidina Abubakar kuma ya ci wani. Bai tambaye shi inda ya samo ba. Sai bayan ya ci abincin sai ya tuna ci, a to ai ni ko na ci abincin ban tambaye ka ba. Mu muna haka yanzu. Kai da kake son a baka ko ta ina ne, ka ba tambaya ina ka samo. Sai ce, a ni ba na ci ban tambaya ba, dan Allah na ka samo abincin. Ya ce, eh, ranka ne da gaskiya ne. Wani ne na masa boka tun zamanin ban musulunta ba, zamanin jahiliya. To ya biya ni rabin kuɗi da ragowa. Yau ne na je sai ya ƙara samun ragowan kuɗin da shi na sayo abincin. Ya ce, amma ka kware ni. Shi daga kamin wuta in ci a ciki na. Ya yi fada, Sayyidina Abubakar ya tsaya ya sansa a baki ya kakalo amai, wallahi wai kamar ya zub da hanji cikinsa, in ji masu ruwaya. Wallahi shi da ya amayo duk abin da ke cikinsa da abin da ya ci na haramun da wanda ya ci tun da sa duk ya amaye shi. Wai shi zai iya shiga wuta ya mutu da abincin haramun a cikinsa? Dalla kaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma annabi mu ɗaya da shi, aljanna muke son mu je, shi yake son ya je. Kai ma ka ba kanka ansa. Aljawab huna wadih. Kai ba sai an ce ba za ka shiga aljanna ba ai. Wallahi baka tuba ba. Sai an ce, ka ji Abubakar, to mai laifinsa bai sani ba. Kuma da Allah ba zai kama shi ba, bai sani ba. Amma da ya gano, wallahi ce shi ba zai dai mutu da loma na haramun ba a cikinsa. Ya ce wa Allah mai alahira. Ya amayo. To ina ga shi ma har kulle sharri za a yi da shi ma domin a bashi haramun. Musamman wani ma focus zai zauna yana yi, wani shayi wata ɗaya yana kakalo sharri, zai cuta. Ka duba 'yan 419. Wai hada musulmi a cikin 419. To, kaji, ashe kaga ire-iren wannan abubuwa shi yasa muka samu kanmu a wani matsayi. Shi za ka ga musulmi ba su da daraja, musulunci ba da tasiri. Wallahi ba don komai ba ne, don rashin gaskiya da rashin tsoron Allah na wasu musulmi ne. Amma wane kafiri, wane kafirci? Ya musulmi zai magana kafiri ya motsa? Amma ina, bai yiwuwa mara gaskiya ya tsoratar da mara gaskiya, bai yiwuwa. Bai yiwuwa makaryaci ya karyatar da makaryaci, bai yiwuwa. Bai yiwuwa mai laifi ya hukunta mai laifi, bai yiwuwa. Wani har abada bai yiwuwa. Dalili kenan muka samu kanmu a wani hali.
Sai mutum ya tashi ce shi zai kama speaker matsayinsa na shugaba ko wane ne ko minista ne ko gwamna, sai ce za a zo an tara mutane an kewaye, a ce abin da muka zo yi, mun zo mu kaddamar da rashin da'a ne da cin hanci. Kuma shi cin hancin ya zo tsaya wurin yake yi, in ya koma gida ma hancin zai ci, waye zai bari? Sai kaga yaudara kenan. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wallahi wa ma yash'urun. Wannan yaudara ce. Mutum ya ciyo hanci ya zo ya tsaya, in ya kare ma ya koma, gobe ma an zo ofishinsa an kawo cin hancin ba zai ki ba, ina cewa za mu yi fada zaman da za mu yi yaki da rashin da'a da cin hanci, kuma kuka asasa cin hanci. Haba, wane mutum in shugaba bai cin hanci? Wallahi wani ya isa? Wane mutum ka isa? Musamman soja, kai mana ka gani, ka gani. Amma mu dubi irin wani abubuwa shi sa bai yiwuwa ka ba da doka, dokan yayi tasiri shi in kana kwatanta dokar. Shi sa wajibi ne mu gyara. Ba wani abu kuma ya kawo wannan matsayi ba, rashin fahimtar addini. Shi sa kowa ƙoƙari yake kai wani matsayi domin biyan bukatansa, domin shi bai san azal ba. Amma da so mutum yake kai wani matsayi don addininsa, tuni da mun mai da kasan nan kasan musulunci. Da duk musulmi ma'aikaci burinsa ne ya kai can inda zai kai don a yi musulunci, wallahi da mun wuce wannan matsayi. Amma akasari kowa so yake kai can don burinsa. To in don burin ka ne, don wancan, don wancan, yaushe za a yi tasiri? Har a waye gari ma mai cewa idan Allah in ba an yi da gaske ba sai zama maki. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce la ta'murunna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar aw li yusallitanna Allahu alaikum shirarukum fa yad'u khiyarukum fala yastajabu lakum. Inji manzo alaihi salatu wasalam ya ce ku yi ƙoƙarin in an yi laifi ku fada cewa kaza din ba kyau, a gyara. Ku ce kaza ɗin nan Allah ce ayi umarnin da alkhairi, ko ku yi shiru in an yi laifi, ba ku cewa an yi laifi. In aikin alheri ya bayyana ba za ku ce ayi ba. Allah dora muku lalatattun ku su zama shugabanni, in ji Annabi. In ba ku faɗi gaskiya ba, kuka yi umurta da alkhairi ba, in ba ku hana miyagun abubuwa ba, Annabi ce Allah zai dora muku shirarukum, lalatatunku, mazinaci, mashayi, barawo, fasiki, shi ne zama shugabanka dole. Domin me? Baka faɗin gaskiya a gidanka, iyalinka tana yawan tsirara baka magana, ai an ka ba sa sallah baka magana, matanka tana zuwa wurin biki baka magana. Shikenan, mana kenan. Kada ka ce wai sai mai wa'azi kadai. A gidanka ma an baka dama, a ofishinka ba a sallah baka magana, kai kanka ma baka yi akan lokaci, ma'aikatanka ba sa sallah baka damu ba, a shigo da giya a sha a kamfaninka kana gani ka ce tunda ba kai ka sha ba baka damu ba, a shigo da karuwai ana hira da su baka damu ba. To ko ka hana, ko kuma Allah kawo wani kafiri wata ran shine shugabanka. Aw la sallatan Allah alaikum shirarakum kenan. Allah dora muku lalatattun ku zama shugabanninku. Annabi ce lokacin mutanen kirki ma sai su roki Allah, Allah ya ki karɓa. Domin me? Shi mutumin kirkin ya roki Allah, ko Allah ya karɓa ko Allah bai karɓa, shi ya tsira. In laifin lalatattu ya shafe shi, lahira shi Allah zai masa rahama. Haka annabi ce. Annabi ce lalatattu za su jawo musiba ta shafi kowa, amma waɗannan mutanen ƙwarai da abin ya shafe su, da su koma ga rahaman Ubangiji su da gafaransa. Wanda suka jawo musu kuma bala'in ya koma kansu. Yasa so da dama za ku ana ta roƙon Allah, ana ta roƙon Allah, ka ji shiru. To Allah yana ji. Ku ne ake son ku gyara ayyukanku. Ta ya za su ana yaudaran kai? A zo a taru masallaci mutum 1000 ko 500, a zo a yi sallah, a yi khutuba, a karanta gaskiya. Da an tashi la'alla mutum 30 ne kawai za su yi aiki da shi, kowa ya koma yana aikin banza. Ana wasa da Allah ne? Manzo alaihi salatu wasallam na cewa mai yin laifi ya dawo ce astaghfirullah, ya koma yayi ya ce Allah na tuba, ya komo yayi ya ce Allah na tuba, ya ce haza mustahzun billahi, ya ce wannan yana izgili ne ga Allah. Ana wasa da Allah? In baka tashi tuba ba, kai shiru ka ta tsiyarka yi mana. Wallahi shikenan, an san ni lalatacce ne, baka yi tuban ba. Amma ka kayo laifi, Allah wallahi kai Allah mun tuba. An jima ma ka koma, Allah mun tuba. Gobe ma ka koma, Allah mun tuba. Kai dan Allah ina ta maka matan ka taima wannan ka yarda da ganga ta ba laifi, gobe ma ta kullun haba ya ka gani. To balantana Allah. Idan annabi ce mai tuba yana komawa, yana tuba yana komawa, wannan kada ma ce yana tuba, shi izgile ke wa Allah. Dalili kenan muka samu kanmu a wani hali. Suna kawai a musulunci, Islam illa ismuhu, kamar da ce wal Qur'ani illa rasmuhu wa sayakunu ghariba kama ba da. Musulunci bako ne, zai komo ya zama bako. A wurin musulmin ma musulunci ya zama bako. Da ka ce sunna, a ina mu ba ma iya wannan shi sahabbai. A kaji Allah sauwake. In ka ji aljanna, Allah sa muna ciki. Kaji nan bai ce sahabbai kadai ba, aljanna wai da shi, amma aikin alheri wai sai sahabbai.
Ko nan akwai hankali a nan? Ka gani? To misali, to mu dubi wannan rayuwa. In ka ce wani a abin nan naira 100 ka so, ya kuma ka zo ka ce naira 150? Annabi ya hana, ce kai, don Allah, don Allah ka rufa mana asiri. Kaji wai a rufa masa asiri, yayi ƙarya aka fada, wai a rufa masa asiri. Wa zai rufa? Kiraman katibi da sun gani sun rubuta. To wai mai rufa asirin? Ko ya fada dai an rubuta, ko bai fada ba dai an rubuta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi man raqibun wa atid. Ka gani? Ko magana mutum yayi, in mai kyau an rubuta, in mara kyau ne an rubuta. Kallo, duk abin da kai an rubuta. Ka gani? Ashe ya kamata mu musulmi, dan Allah mu yi hatara, domin wa'annan ayoyi ne kanana. Lisallitanna alaikum shirarakum, wani hadisi, ma naghata qaumun ahadun illa sullita alaihim aduwwahum. To har yanzu namu da saura, ba dora mana barin tukuna, domin in wancan ya zo to mummuna ne. Yanzu dai muna da dama, ana nuna muna haske yadda za mu gyara abubuwa, muna kuma da daman gyara. Ba komai zai sa mu gyara wannan ba, shi mun bar abu biyu, shine mun bar kwaɗayi, mun bar tsoro. Ko kai kwaɗayi abin da zaka ci shi zaka ci, ko kada kai kwaɗayi abin da zaka ci shi zaka ci, ko kai tsoro inda zaka mutu nan zaka mutu, ko kada kai tsoro inda zaka mutu nan zaka mutu. An riga an gama, babu canji a nan. To wayannan abubuwa guda biyu suke damun mu. Mutum na gani ya faɗi gaskiya za a kashe shi, wani gani ya faɗi gaskiya za a hana shi abin da ya saba samu. To kaga nan an kuma koma ga wani ba Allah ba. Shi wannan din abin da Allah kaddara ya baka, wane shi ya isa ya hana? Ai komi na gudana ne a cikin hikimar Allah. Komi Allah riga gama. Wallahi duk wanda Allah ce zai wani abu, ko bai son yi sai yayi. Kuma wanda Allah bai kaddara yayi ba, duk yadda yake so yayi ba zai yi ba. Yasa komai a nema a wurin Allah. Shi yasa duk mai imani kullun yana dogaro ne ga Allah. Ya san mutum na zama sanadi ne, amma ba shine mai yi ba. Amma akasarin mu sai muka ɗauka mutane ne masu yi. Yasa shi muka kasa gane wannan, har muka ki gaya wa juna gaskiya. In na gaba da kai na kuskure, ba za ka yi masa nasiha ba. Ka gani, inda haka ne da Sulaimana bai wa ubansa gyara ba. Annabi ne kuma mursali kuma mai mulki kuma babba. Kaga ya tsere masa da abubuwa guda hudu a wani lokaci. Shine uba, shi kuma annabi ne kuma mursali kuma sarki. Kuma shi ga ɗansa yaro karami, ko shekara 10 bai yi ba, shi ya yi wa ubansa gyara kuma ya karba. Muna iya gane wannan? Ka gani? Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai wasu tambayoyi. Dan Umar ya ce sai ya gane amma bai yi magana ba, yana jin kunyan kada ce ya faɗa manya ba su gane ba. Suka dawo gida, shi da mahaifinsa Sayyidina Umar, ya ce, "Baba, abin da manzo alaihi salatu wasallam ya tambaye mun nan, wallahi na gane, amma na ji tsoro ne kada ce ni dan yaro ne zan faɗa." Ya ce, "Kai, amma ko baka kyauta ba, ina ma da ka faɗa da na ji daɗi. In yi alfahari a ce ni ma ɗana gano abin da manya ba su gane ba." Mun gane wannan? To kaga haka rayuwa take. Amma mu ko da yaushe sai mu ɗau na bayan mu kaman su ba su da hankali. Wannan in Allah ba mutum kuɗi ko ilimi ko sarauta, wata jarabawa ce daga Allah, bai nuna kowa fi kowa. La, tilas a ma gyara. Ai za manzo alaihi salatu wasalam ya ce, "Idza arada Allah bil maliki khairan ja'ala lahu waziru khaira. In zakara a'anahu wa in nasiya zakarahu." Manzo alaihi salatu wasalam ya ce, in Allah na son mai mulki, mai mulki ba wai shugaban kasa ko gwamna ba, a'a, ko da mai unguwa ne, ko da ma mutum na kula da, ko da headman ne, duk mai mulki ne. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce shugaba in Allah na son sa da alkhairi, shi ya samu masa mataimaki na kwarai ko mataimaka na kwarai ko kuma a ce makusanta na kwarai. To da'iman duk abin da ya kuskure shi su gyara shi, su masa tuni. In ya kokarin tunawa yayi kuma su karfafa shi kan aikata alkhairi. In ya kuskure yin wani mugun aiki, su tsawatar da shi, ranka daɗe, kaza ne fa ba kyau, gaskiya bai kamata kai ba, shikenan sai bari. Amma manzo alaihi salatu wasallam ce in Allah nufi sarki da wani wannan shine bisu'i, ja'ala lahu wazira su, in zakara lam yu'inhu wa in nasiya lam yuzakirhu. In ana son sarki da hallaka, to in sha hada shi da miyagun fadawa ko kuma kusantawa da ba na kwarai ba, duk abin da na alkhairi in zai yi su hana shi. In kuwa in ya manta gaba ɗaya dama, to shikenan, dama abin da ba su son a yi ne. Za ka ga so da dama za a samu wasu bayin Allah kamar manya-manyan ma'aikata ko manyan masu kuɗi, so da dama za ka samu makusantan su ne miyagu. Sun fi son su taimaka wa kafirci da shaidanci da fasikanci sama da addini. Yasa so da dama an zo neman taimakon addini, sai a ce ai mai gida baya nan. Amma da wani munafiki ne, wani fasiki, kafiri, nan da nan za a ce ranka daɗe na nan. Amma an zo neman taimakon addini, za a ce ai baya nan. To ka dubi irin wannan. To wannan ba alkhairi ba ne. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce kyauta da taimako bai taba rage kuɗi ba, balantana kare shi. Wallahi in ka fidda naira 100, Allah zai kawo naira 1000 a misalin 100n Ta inda baka sani ba, wannan shine kaɗan tukuna. Man ja'a bi hasanatin falahu ashru amsalha. Misali, in ka ba da naira 1000, kaga 10,000. In ka ba da 10,000, zaka ga 100 kafin linkin gaba. Amma in shaidan yau mutum kutuba, makusanta kun miyagu ne, shi kenan za ce a fa kullun taimakon fa in an ci gaba dai fa zai kare. Shi kuma shega mai gida ya yarda, gaskiya fa taimakon fa yanzu yayi yawa. To wallahi kai ba naka ba ne. Yanda ka ba da din kuma haka Allah zai baka. Ashe kaga shi sa in mutum ya samu taimaka na ƙwarai masu ba shawara taimakawa musulmi da addini, Allah taimakai. Amma duk mutum zai ce kai wallahi wayannan mutane sun cika damuwa wallahi, to ba mutumin kirki ba ne. Ai ba kuma ta wacan na fada, ai arzikin mutane aka bashi, nawa zai ci a ciki? Ya tara miliyan 100, nawa zai ci kafin ya mutu? Ka ce wa an da mai, to an bashi kayan mutane ba su zuwa su karɓa. An fahimci wannan ko? Wallahi kayan mutane ne. Inda an fahimta yin alkhairi nan shine nashi, domin bai wuce abin da zai ci. Amma sha'awa mutum ilhama, kaman zai iya cin kuɗin kafin ya mutu, kaman zai iya sarrafa kuɗin kafin ya mutu, har mutuwa ta zo bai komai ba. Idan Allah tabaraka ta'ala ke cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa saddaqa wa akun min as-salihin. Ina falan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Wannan tace ƙarshen aya. Allah tabaraka ta'ala ce kowanne ɗayan ku wanda Allah azurta shi, to yayi maza maza ya taimaka da kuɗin nasa, ya ciyar da addini gaba, ya taimaki musulmi da musulunci, ya ba da zakka kafin wace yini ta zo masa, shine ranar mutuwa. Ya yi ƙoƙarin ba da hakkokin da aka ɗora masa maza, ya rabu da su lafiya kafin wata yini ta zo masa. Wannan yinin shine mutum zai ce ya Ubangiji, a dan jinkirta min kaɗan. Da ya ga tabbas mutuwa zai yi, sai ce Allah, a dan jinkirta min ila ajalin qaribin. Ka gani, da kansa kayyade dan kaɗan. Fa saddaka, wai zai gaskata, ya taimaka, ya ba da zakka, ya gina masallaci da za a ba shi dama. Ga Azra'il ya zo, sai ce a ba shi koda kwana ɗaya misali, yana da kuɗi mai yawa kenan, zai ba da umarni a gina masallaci a can, zai ba da umarni a gina makaranta a can, zai ba da umarni a ba da miliyan 1 waqf lillah, zai ba da umarni a gina asibiti, zai ba da umarni a yi kaza, duk zai yi. Zai taimaka wa malamai masu karantarwa, zai taimaka wa bayin Allah marasa hali. In ji Allah yake cewa shi da kansa mai kuɗin lokacin da zai mutu zai ce haka, in dai bai aikin alheri ba kafin mutuwansa. Duk wanda ya tara miliyoyi, wallahi ranar mutuwansa in dai bai gabatar da alheri ba, sai ne wannan, in ji Allah. Min qabl an yati ahadukum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani, ya Ubangiji na, yaya ba za a dan jinkirta min kaɗan ba? Fa saddaka, in gaskata, in yi ayyukan nan alkhairin da aka ga min can baya, wa akun min as-salihin. Kaga laysa min as-salihin kana min qabl ko wai bana, wai yanzu shi da zama cikin mutanen ƙwarai. Kaga ya nuna ta can ba mutumin kirki ba ne shi, in ji shi a ƙwarai. Wa akun min as-salihin min qabl laysa min as-salihin. Kaga da can baya cikin mutanen kirki. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ce Allah walan yakhir Allah nafsan idza jaa ajaluha, kariya ne wallahi. Allah bai jinkirta wa rai mutuwan ta yi, ko minti ɗaya ba ƙarawa kowa. Shi za ake yi mana wa'azi ga abubuwan nan da ake gaya mana ga su fili, ko ka yarda ka yi ko ka ki, in mutuwa ta zo kai maganan ba mai sauraron ka. Allah ce in lokacin ya shi kenan, wallahu khabirun bima ta'malun. Idza Allah ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allah lama'al muhsinin. Allah ce wanda suka yi ƙoƙari, suka yi jihadi, suka yi ƙoƙarin tsaye da addinin mu da ilimin su ko da sarautan su ko da kuɗin su, Allah ce za mu shirya da su hanyoyin ƙwarai. Za bayan Allah taimaka wa addini gurgurdon hali, kamar wanda abin da aka gabatar a wancan sati, inda mutum zai iya ɗaukar nauyi ko da so ɗaya ne a wata, wallahi ba ƙaramin taimako ba ne. A je a yi wa'azi a cikin talabishin ko a gidan rediyo, ire-iren wannan bayin Allah masu wa'azi da turanci sun fahimci Bible da kyau, suna jawo manya-manyan kiristoci a musulunci. Amma a ina za a yada shi? Ba mu da kafofin watsa labarai. Amma in akwai masu kuɗi da za su taimaka yanzu, kafin shekara ɗaya wallahi sai an ji mamaki a kasan nan. Ka gani, in mutum ɗaya shiryu, da shi wanda ya wa'azin da wanda ya ba da kuɗin, ba mamaki sanadiyan shiga aljanna su kenan. Da an yahdiya bika rajulun khairul laka min al-humr ni'am. Ni'am, haka ne ce annabi ce Allah ya shirar da mutum ɗaya ta sanadinka, ma'ana ko ka karantar ya gane, ko ka ba da kuɗi a taimaka ta nan ya gane, ko sarautanka ta sa ka yi adalci ya gane. Mutum da ya shiryu ta hanyar taimakonka ya fi a baka duniya misali. Haza wa billahi tawfiq. In akwai tambayoyi shi an kira sallah. Za ɗaya ce kusan ta kasu kashi biyu, cewa malamai sun yi ikhtilafa, wato sun saba wa juna akan matsayin haram. Wasu na cewa inda mutum ya samu kuɗin haramun, to in yi aikin alkhairi da kuɗin, ladan na nan, sannan zunubin haramcin kuma na nan. Wasu kuma sun ce babu. Sannan kuma sharhi akan wannan tambayar, a matsayin kuɗin haramun, yadda ake ta haramun din ake ta bayani, Yace to shin in mutum ya samu kuɗin haramun, ta yaya ma zai iya aikin alkhairi da shi? Wannan shine. To, na farko dai, haramun in dai gaba ɗaya mutum na da naira 100 misali, gaba ɗayanta haramun ne, to ko abincin da ya ci a cikin zama wuta ya ci, ba ma shi aiki ga wani tukuna ba, wani ba taimako ba tukuna. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu lahmin nabata bil haram fa naru aula bih. Duk jikin da ya ginu da haramun, ya zama gaba ɗaya abin da aka rayar da jikin da shi haramun ne, to jikin gaba ɗaya annabi ce wuta zai ci jikin. To mu fahimci wannan, in gaba ɗaya kuɗin haramun ne kenan. Shi za duk abin da aka yi da kuɗin na haramun gaba ɗaya, dama ba magana lada, Allah ma baya karɓa. Inna Allah tayyib la yaqbal illa tayyiba. Amma in aka ce kuɗin haramun ne da halal, akwai haram akwai halal. To in yi aiki in bisawiya duk ɗaya ne, to wasu maluma akasari suna ga za karɓa, wasu na ganin rabi da rabi, amma masu cewa za karɓa su suka fi yawa. Wasu kuma suna ganin in haramun ne fi yawa, amma kuma akwai na halal a ciki. To an wasu ayyuka ne na farilla, misali a ce kamar aikin haji, to in yayi ba za karɓa ba. Amma in yi wani aiki na musulunci, taimakon musulmi ko wani abu, to za a daidaita kuɗin wurin inda yake na halal a kuɗin ya samu ladan wannan, a daidaita na haramun ya samu wancan haramun, wato wannan zunubin ba karɓa ba kenan. A taƙaice mutum ya ba da naira 10,000, a 10,000 nan 2,000 halal ce, 8,000 haram ne, ya samu ladan 2,000, 8,000 ma Allah bai karɓa ba. Ina fatan fahimta, ita ce fahimta ta. To ban san masu saɓani ba wa'annan malaman, shin ko da manufansu ko da kuɗin dukkan shi gaba da haramun ne, in yi alheri da shi zai samu ladan? To ban san manufansu ba, amma wannan ita ce fahimta ta, abin da na karanta kenan, kuma haka malaman suna suka tabbaka. In dai kuɗi gaba ɗayan su haramun ne, babu halal a ciki, shi kansa in ya ci ma ya aiki Allah baya karɓa, ballantana ma ya wani aikin alkhairi ma Allah ya karɓa. Wannan shine a taƙaice. Akan kuma kuɗin haram ba sa aikin alkhairi, wannan ko shakka babu. Ai in ba manta ba, yana da wahala a ce gaba ɗaya in mutum na aiki bai da halal, yana da wuya, yana da hakkinsa ai, yana da halal yana da haram. Ya so da dama rayuwa ta koma ta karkata ta aikata miyagun ayyuka da taimakon hanyoyin da ba su dace ba, domin kusan akasarin kuɗaɗen marasa kyau suka fi yawa na wasu. Ya zana da wahala alkhairin yayi yawa. An za muke ta ƙoƙarin a ji tsoron Allah, a bi diddigin musulunci, a nemi abin da Allah ce don a taimaka wa addini. In ba manta ba, ai haramun din da musulmi da kafirin gaba da ake tare ake ci ai. Amma shi kafiri dama bai da wani kaidi, sai za da haramun nasa yake taimakon kafircinsa. In ba manta ba, domin shi kafiri komai ya taimaka wa da yana nan dai a shirman. Iza shi zai ci haramun kuma ya taimaka wa addininsa na kafirci da kyau. Amma shi musulmi da yake an haramta masa haram, kuma Allah bai so haram, in ya ci haramun da yawa, da wuya ya taimaka wa addini da wannan kuɗin. Za ka ga ba da naira 1,000 a masallaci ko naira 500, amma zai bai maroki naira 100,000. Ana iya gane wannan? Za ka limami na tafiya kasa bai da mota, za ka ga mawaki na da mota biyar ko 10. Ana iya gane wannan? Za ka ga bayin Allah musulmi ba su da motan hawa, an sai wa 'yan iska karuwai faskai motoci, ko musulmi ne wasu ke saya. A gane wannan? Yasa dama inda ya samu aka samu kenan. Wannan shine dalili. Yasa kaga ya samu kuɗin ta haramun, ya kuma tafiyar da su hanyar haramun, duk zunubi ne. Inda ya samu kuɗin haramun ne, inda ya kashe kuɗin haramun ne, ya samu laifi. Allah samu gane. Allah saka da alkhairi. Tambayansa, shin har ya shafi iyalin mutum? Mutum ya samu kuɗin haramun ya ciyar da matansa da yaransa, su ma laifin ya shafe su? A'a, sai dai yara su da sauƙi, amma ita mace tana da bayani. In mace ta tabbatar cewa abin da mijinta ke samu nan haramun ne, ta tabbatar, ba ta masa nasiha ba, sun yi daidai, sun yi shirka a cikin wannan zunubi da shi da ita, duk kowa ci ya san matsayinsa. Amma zai je ya nemo haramunsa ba ta sani ba, ya kama ta ta ci, ta ci halal, ba abin da dame ta. Ina ba ta fahimta. In ko ta sani, ta masa magana ya ki bari, ta yi ya ki bari, ta iya kai karansa, in ma wurin iyaye tukuna. In ya buwaya ta je wurin alkali, in bai bari ba tana iya kashe aure, don ban iya a ce da ni haramun in je shiga wuta. Don matan sahaba ka suke cewa mazajen su in da su fita suke, to Allah azurta ku da alkhairi, in Allah, afwan, Allah azurta ku da halal, in ba ku samu halal ba, don Allah kada ku kawo mana haram gida mu ci. Ma iya yin haƙuri da yunwa a duniya, ba za mu iya haƙuri da azaban Allah ba.
Ya kamata mu ma mata su zama haka, amma kash, wasu mata ma suke sa mazan su sata. Me kace? Kan matsayin baitul mali na musulmi, musamman da yake bai yiwa a baitul mali shi ƙasar musulunci inda ake hukuncin musulunci. Shi to a nan zai yiwu a ce wani gida ne in kasan ne kamar gidan sarauta su ne za su mallaki wannan baitul malin ko dai yaya? A'a, ai ba manta ba, shi musulunci aka nada shugaba ɗaya ne. Wannan shugaban nan duk abin da aka ce na musulmi ne, to a ƙarƙashin jagoranci sai yake, sai dai waɗanda shi ya wakilta. Shi sa a mulkin mulukiya irin Turawa daban yake, amma a musulunci babu irin wannan tsari cewa a ware wani gida cewa su ne masu mulki. A'a, amma babu laifi in a gidan aka samu wanda suka dace su zama shugabannin musulmi, ba laifi. In wani mutu ma aka bincika dai a gidan da aka sake samu wanda fi dacewa sai ci gaba. Ya sake mutuwa aka sake bincikawa aka ga dai ɗan da ya fi, ba laifi. Amma bai yiwa ce domin wani babansu ya mulki da ya mutu kuma ɗansa gada. A'a, musulunci babu gado a wannan. Sai dai a nemo wanda yake na ƙwarai a cikin musulmi, ko daga ina yake, ya zama shugaba. To a ƙarƙashin sa wannan baitul mali yake, shine inda ake tara kuɗin musulmi domin bukatun musulmi da musulunci. Wannan shine. Alaikum. Ya hukunci wanda ya sallah da rigan sata? Sato riga ya zo ya sallah da ita, ya hukuncinsa? To sallarsa ba ta yi ba. Ya sato riga zai sallah? Ai ya sallah tsirara ne ai, don rigar ba tasa bace. Kuma sallah tsirara da gangan ko haramun, ba sallah. Ina fatan fahimta. Wannan shine bayanin malamai. Domin wanda ya sa rigan mutum ba nasa ba ne, kamar tsirara yake, domin ba nasa ba ne rigan. Kamar wanda ya sato kuɗi zo ci abinci ne.
Ala gafarta malam. Idan ya tsare wata riga sai ita ba.
To, babban magana. Wai idan ya zama lalura ne bai da wata riga sai ita ba. To, ba san wacce sa ya je satan ba. Wacce riga sa ya je wancan sata, ko tsirara ya je sata? Tambaya ta ke da ni ba ko? Shin tsirara ya je satan ko kuma da wata a wuyansa? To, a ba sani ba, tambaya ne. Ni a misali ne aiko ina zuwa dai. Don na san dai hikimar Allah dai da ikon Allah, yana da wahala a ce mutum bai da abin da zai rufe suturansa da shi, suturancinsa da shi, ko da ba mai kyau ba, ko da ba mai tsada ba. A cikin sahabbai ma an samu irin wannan talakawa, yana da izari bai da rida'i, wato yana da wando kenan misali, bai da riga, bai da taguwa, kuma suna ibada. Kuma na san matsayin musulmi dai, in har talauci mutum ya kai bai da nasawa, na yi imani za a samu musulmi da za su bashi wani zai sa. Yasa lalura da za ta ce, za ta sa a ce lalura ta sa ya yi sallah da sata rigar sata, ina ga dai bata taso ba a ran yanzu. Yasa babu wata lalura da zai karbu a musulunci. Na'am. Tambaya yake, wa musulmi na sata, ya me zai hana? Ga suna yi. To, yawwa, yawwa, haka zaka ce. Amma masallaci duk ba musulmi sunansa ba. To, a musulunci daban, imani daban. Duk wanda bai karyata kalmar shahada ba, yana sallah da azumi da zakka da haji da sauran, musulmi sunansa. Amma in ya karya wasu dokoki na dabi'a, sai zama musulmi ba mai imani ba. Sai za mu zo alaihi salatu wasalam ya ambaci abubuwa guda uku, ya ce mai imani bai yin su yana tare da imaninsa: da shan giya, da zina, da sata. Amma bai fidda shi daga musulunci ba, yana nan musulmi amma ba mai imani ba ne. Wato mazinaci musulmi ne amma ba mu'mini ba ne. Ba yadda za a yi a ga mutum mazinaci a ce masa mumini. In ka ce masa mumini ka saba wa Allah, ƙarya ne. Sai dai musulmi kawai lukurut, ko igiya ɗaya bai da. Ai shi mu imani promotion ne ai. Daga musulunci ake zuwa mu'minanci, daga mu'minanci ake zuwa salihanci, daga salihanci ake zuwa muhsinanci. In mutum ya zama muhsini ya kai ƙarshe kenan. Ta za in mutum na mu'mini to shikenan, in yayi zina sha tube, in yayi imani ya tuba tuba na ƙwarai a dawo masa da rigan. In ko ci gaba da zina yana nan suna musulmi bai da imani. Haka ma mashayin giya sunansa musulmi amma bai da imani, haka ma barawo. Sai dai in zai tabbatar nasuha. Allah samu gane. Wani lokaci ne ainihin lokacin sallan isha a nan? Na ɗaya kenan. To a nan dai a fahimta ta da musulunci babu wata sallah mai lokaci kaidaddiya. Duk sallolin nan guda biyar babu wanda za mu kayyade ta da lokaci a agogo, babu ita. Domin da aka sauko da sallah ba a agogo a lokacin. Isa ana samun canjin yanayi, wani lokaci ƙarfe 7 magariba, wani lokaci 7 saura kwata magariba, wani lokaci 6:30 magariba, wani lokaci 7:20 magariba. Ina fata ka ne. Ashe kaga an sa a nan a taƙaice hukumar masallaci in lokaci canza Su suka sani za su ƙara mintoci zuwa wani lokaci. Yasa ni matsayina bako a nan ban san lokacin da aka kayyade ni isha ba, amma na ba da ansa fahimta ta da addini. Kuma ba wannan masallaci ba, duk masallatan duniya, in dai masallatai mutanen kirki ne, haka ne. Amma duk inda kaga masallacin da aka kayyade lokacin sallah, to ba musulmin kirki ba ne. Irin 'yan al'ada ne da 'yan bid'a, ƙarfe 2 azahar, ƙarfe 4 la'asar, ƙarfe 7 magariba, ƙarfe 8 isha, ko ta yi ko ba ta yi ba, oho. To wannan sai su yi sallah, Allah bai karba ba. Ina fata ana fahimta. To wannan kenan. Yasa sau da dama sai a yi sallar subihi, sallah ba ta yi ba. Domin sun kayyade kullum sai 6 saura kwata. Wani lokaci ko 6 saura kwata ma alfijir bai keto ba. Amma ba ka sa addini ba ka gane wannan. Yawwa, to wannan kari sakatare zai karin bayani. Yasa ina fata a fahimci wannan. Yasa lokaci kayyadadde na sallar isha sai yadda ta kama. Domin lokacin da ake sallar magariba 6:30 zai sha bamban lokacin ishan da lokacin da ake sallar magariba ƙarfe 7. Sannan kuma ake sallar magariba ƙarfe 7, ishan zai sha bamban da sanda ake sallah ƙarfe 7 da kwata magariba. Yasa ana jujjuyawa ne. Allah ce yulijul laila fil nahari wa yulijul nahara fil laili. Wannan shine takaice. Na biyun kuma akan sharhin akan kayyade lokacin sallah. Wasu kuma sukan taso daga ofisoshinsu ne su zo nan su yi sallar magariba da isha sannan su tafi gida. To kuma wani lokaci akan yi wa'azi har la'alla lokacin da aka kayyade ya dan wuce ba a gama ba. To kusan suna kaman ana dan takura musu. To ya matsayin su? To alhamdulillah, musulunci ya ba da dama, in mutum na da uzuri ya iya tashi ya sallar ishansa tafiyansa, sai dai ya yi hasaran jami'i, bai yi laifi ba. In dai yana da uzuri, kada ya zama uzuri irin na shiririta ne kawai, shi bai son jin wa'azi ma ya kotsa, to ka zama baka da imani. Don haka Allah ce, fa zakir nafa'ati zikra, sayazakkaru man yakhsha wa yatajannabuha man ashqa. Don wani in an faɗi laifin sai ya ji haushi, sai ya so ma kare wa'azin da wuri. To irin sa ne kai aikin banza. Amma da mutum na da lalura, musulunci ya san lalura, ka iya sallan ka tafi. Wannan shi ne a takaice. To ga sakatare zai ƙara bayani la'alla kan wannan.
Bismillahi, magana da lokacin sallah a masallacin nan ya zama da matsala. A gwargwadon hali ko an ce a tsaida shin ya gagara, mu muke tsaidawa kuma muke lalata tsaidawa. Alhamdulillah, akwai mutane masu zuwa daga nesa da ke kusa. Shi wanda ke nan kusa bai damu ba ko bai da za a yi. Wanda ke nesa kuma da ya ne da za a yi sallar ne fi ne. To sai ya zama da shi wanda ke kusa wasu ba su damu ba da a kai kowane lokaci. Irin wannan mutane ne bisa da suka da masu tambayoyi, wanda aka fahimci tambayoyin ma da ƙyar suka amfane su, don abu ya zama kamar hira. A ta maimaita, a ta maimaitawa a mutane. Wani lokaci kuma bayani kan sa dole a tsaya a wani lokacin da aka sanya. Akwai bambancin malamai musamman a Juma'a, Asabar, Lahadi, ranaku ne na tafsiri. A yi tafsiri, a yi tambayoyi. Aka buƙaci inda za a tambayoyi gwargwadon hali a ƙyale malamin nan a fita waje, mai tambayan nan ya fita waje a fita malami. Ni kuma zan ba da buƙatar jona tambaya ta gida, kai kuma mai suka za a yi, an yi wannan, an yi, an yi ya Saboda alhamdulillah, in ana neman laifi babu inda za a ga laifi, in ma laifi ne babu shi.
Gaskiya ne.
Mu ke buƙatar mu zo masallacin nan, mu ke buƙatar mu ji wa'azi, mu ke buƙatar mu yi tambaya, mu ke so mu yi sallah lokaci kaza, mu ke rusawa. Saboda haka babu inda laifi ne, bismillah. Assalamu alaikum.
Masha Allah. Domin abin da nake so fahimta, sau da dama in aka kawo tambayoyi, in malami ya dan ce a yi hakuri, sai ɗauka ko bai son ya ba da ansa ne. Mu kuma kan ga ire-iren wannan dalilan. Yasa in zai yi a kayyade musamman cewa duk lokacin da aka yi wa'azi tambayoyi kaza za a ansa uku ko biyu ko hudu misali. To daga nan kowa sai ya hakuri, in zai yi a yi alkawari kowa da sauki in za a iya, gaskiya yana da kyau. An ce yana iya sallah ya tafi, amma jama'a suna bukatan tambayoyin. Wanda ke da lokaci dan ya tsaya ya ji tambayoyin gwargwadon hali. Amma haka da ba muke na.